أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. Barkanmu na ƙara haɗuwa cikin wannan tasha namu na Shifa'u TV, a inda insha Allahu a yau za mu ci gaba da karatu ne akan hukuncin haɗuwan lamba da lamba akan lamarin da ya shafi aure kenan. Na'am, in ba a manta ba, a can baya mun yi karatu ne akan lamba ɗaya da kuma alaƙarsa da har ɗaya da ɗaya, ɗaya da biyu, da uku, ɗaya da uku, ɗaya da huɗu, ɗaya da biyar, ɗaya da shida, ɗaya da bakwai, ɗaya da takwas, har ɗaya da tara. Insha Allah muka yi a wancan bidiyon mu na farko. To yau za mu yi karatu ne akan hukuncin lamba biyu, biyu da biyu. Tunda a baya an ce ai ɗaya da biyu, to ko da an ce yanzu biyu da ɗaya duk abu ɗaya ke nufi. To za mu fara ne akan biyu da biyu, biyu da uku, biyu da huɗu, biyu da biyar, biyu da shida, biyu da bakwai, biyu da takwas, biyu da tara insha Allah. Shi za mu yi a yanzu. To yanda ake yin wannan hukunci, idan wani bidiyon da ka fara kallo ba ka kalli na farkon ba, shine shi yanda ake wannan hukuncin shine za ka haɗa adadin sunanka sai ka dinga cirewa da lamba tara tara. Lamban da ya ƙarshe ana so ne lamba ne wanda zai rage daga ɗaya zuwa tara. Sai kuma ita ma lambar ta daga ɗaya shi ma zuwa tara ake so. Ma'ana in ka haɗa adadin sunan sai ka dinga cirewa da tara tara, duk abin da ya rage da shi za ka yi hukunci. To hukuncin kowane ɗaya daga ciki shine za mu karanto insha Allahu rabbi. Na'am, to za mu fara da lamba biyu da biyu kamar yadda muka faɗa a can baya, ai mun yi karatun ɗaya da biyu. So hukuncin ɗaya da biyu da kuma yanzu idan muka ce biyu da ɗaya duk ɗaya ne. So za mu tashi ne akan biyu da biyu. Idan ka haɗa adadin sunanka ka cire tara tara sai ka ga biyu ne ya rage. Ita ma da ka haɗa adadin sunan nata, budurwar taka kenan, sai ka ga lamba biyu ne ita ma ya rage, shi ne ake nufi da biyu da biyu. To akwai soyayya da ƙauna a tsakaninsu sosai, amma wani lokacin sai a zaman nasu, yanayin zaman nasu sai a hankali. Sannan idan ya kasance biyu ne ya saura a naka, ita ma biyu ne ya saura a nata, to tabbas za a samu rashin amincewa daga gurin maman yarinya. Ma'ana lokacin da kake neman auren za a ɗan samu rashin amincewa dai daga gurin mahaifiyar yarinyar. To sai in an dage da addu'a da kuma abin da ya kamata. Idan aka samu aka yi auren, bayan shekara 4 za su fara fuskantar sharrin munafukai. Saboda idan ka duba, aka duba ta wani ɓangare, biyu da biyu ai yana zuwa ya tashi ne ma, ina jin alam a auren aure, idan an musharaka aure yana zuwa ya tashi a auren biyu. So ana samun sharrin munafukai dai, za su dinga yi ƙoƙari, za su dinga ƙoƙari dai irin su ga sun raba su. Idan suka biye musu, to auren nasu zai iya rabuwa gaskiya. Irin mutane ne dai kawai za su dinga shirya musu makirci ko kuma munafurci don kawai su ga sun rabu. To idan suka biye musu, to auren fa gaskiya za a samu rabuwa. Amma ka sani aure ne mai kyau da samun arziki. Wannan aure kenan na biyu da biyu. To sai na gaba, biyu da ka haɗa adadin sunanka da sunanta sai ka ga lamba dai biyu da biyu ne ya saura. Afuwan, biyu da uku. Lamba biyu da uku. Shi ma akwai soyayya a tsakaninsu. Sai dai za ka samu mai irin a tsakaninsu akwai soyayya a tsakaninsu sosai. Mai lamba biyu yana kishi sosai akan mai lamba. Ita ma mai lamba ukun tana kishi Sai dai bai kai na mai lamba biyu ba. Ma'ana idan namijin ne yake da lamba biyu, to za ga yana da kishi akan matarsa sosai. Idan kuwa biyu, to za ta yi kishi akan mijinta sosai da sosai. To shi ma aure ne da ake samun alkhairi, amma wannan kishin nasu zai iya zama matsala a tsakaninsu, don wani lokacin har zargin juna za su fara. Wasu malaman suna cewa irin wannan auren ana rabuwa ne bayan shekara 3. Wasu kuma suka ce a'a, idan suka samu yara uku a auren kenan, wato suka samu yara uku, auren na iya rabuwa. Ma'ana bayan sun samu 'ya'ya, sun haifi 'ya'ya har uku, to za ga auren zai zo, za su zo su rabu. Don ita matar za ta fara jin ba ta son miji, za ta dinga ji kamar mijin ba son sa take yi ba. Amma idan aka samu yara sama da uku, to zai yi wuya kuma a rabu. Idan aka samu ba a rabu ba da haihuwan na uku, to har aka zo aka samu ciki aka haifi na huɗu, ba gaskiya ka ga an rabu a wannan auren. Wasu malaman kuma suka ce a'a, shekara 3 dai gaskiya yawanci ake rabuwa a auren. Allah dai masani. Sai a lamba biyu da lamba huɗu. To shi ma akwai soyayya da ƙauna da kuma farin ciki, amma daga ƙarshe ana samun rabuwa shi ma. Lamba biyu da huɗu shi ma ana samun rabuwa, duk da cewa dai akwai soyayya da ƙauna dai. Sai kuma lamba biyu da biyar, shi ma akwai soyayya da farin ciki sosai da sosai. Sai ana samun munafurcin, wato ana samun munafukai dai daga ɓangaren mata. A tsakaninsu mata suna yawan munafurci dai a tsakaninsu. Suna haihuwa ne su kuma arzikinsu yana ƙaruwa. So auren biyu da biyar, suna haihuwa ne arzikinsu yana ƙara ƙaruwa. Sai kuma lamba biyu da lamba shida. Akwai ƙauna tsakaninsu da soyayya. Sannan akwai amana a tsakaninsu. Mai lamba biyu ba zai bari a cutar da mai lamba shida ba. Haka shi ma mai lamba shida ba zai bari a cutar da mai lamba biyu ba. To kuma kaga nan ba a yi kuma maganan arziki ba. So sai a duba kuma yanayin burji a ga ya auren nasa zai kasance ko kuma musharaka aure ta ɓangaren arziki kenan. Allah ya sa mu dace. Sai lamba biyu da lamba bakwai, aka ce akwai soyayya tsakaninsu suma, amma a farkon lamari kenan. Amma a ƙarshe ana iya samun rabuwa saboda ana samun zargi tsakaninsu, tsakanin ma'auratan kenan ana samun zargi. To sai lamba biyu da lamba takwas, shi ma akwai soyayya, sannan ana samun mutane na ƙulla sharri a tsakaninsu, kuma mai lamba biyu shi yake ba wa mai lamba takwas wahala. So idan namijin ne yake da lamba biyu, to matar ce za ta dinga shan wahala, ya dinga dai abubuwa dai marasa daɗi. Haka zalika idan mace ne take da lamba biyu, namijin kuma ke da lamba takwas, to tabbas mijin zai dinga shan wahala a wurinta, kuma su ma dai ba lallai ba ne ba su zauna tare har abada. To sai kuma lamba biyu da lamba tara, wanda muka zo na ƙarshe kenan insha Allah. Ya ce a farkon lamari za a dinga samun biyan buƙata, kuma akwai soyayya da ƙauna, sannan ana samun alkhairi bayan auren. Amma gaskiya ana samun matsala a tsakaninsu kuma ana iya rabuwa.
Amma idan aka samu haihuwa sama da guda ɗaya, ba lallai ba ne ba a rabu. Auren ba laifi, auren ba laifi, amma idan har aka samu ‘ya'ya fiye da guda ɗaya, to ba lallai ba ne a rabu. Ma'ana dai shi ma dai da farko farkon lamari, kuma ana samun arziki dai farko farkon don ba a rabun ba kenan. To wannan dai shine dai hukunci da muka kawo akan auren haɗuwar lamba kenan.